Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani don ya nuna darajar malamai, ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum." Ya waɗanda suka yi imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ma'abota al'amari a cikinku. Al-Imamu Malik ibn Anas, Allah ya masa rahama, ya ce: "Humul ulama wal umara." Ulul amr su ne da malamai da shugabanni su haɗu tare a matsayi ɗaya, saboda waɗannan su ne masu cewa, waɗannan su ne masu zartarwa. Su kuma talakawa sai su bi, almajirai sai su bi, almajirai su bi malamai, talakawa su bi shugabanni. Shine sai a samu daidaito akan wannan aya. In ka raba malamai da shugabanni, to ka raba wannan ayar da Allah ya ce wa ulil amri minkum. Allah ko baya son abin da ya haɗa ka raba. Shine ma'anan wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Duk abin da Allah ya ce a haɗa, kai kuma ka raba. Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani: "Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu." Ya waɗanda suka yi imani, idan an ce da ku ku matsa, ku buɗa a wurin zama. Al-Imamu Qatada Ibnu Da'amat Sadusi ya ce wannan aya ta sauka ne akan majalisu dhikri wal ilm, wurin zama, wurin taro na ilimi, wurin da ake ambaton Allah, kamar irin wannan taron namu. Sai Allah ce daga cikin ladabin wurin zama, in an zo zama na alheri na addini, idan an ce ku matsa, manya su zauna, to ku matsa. Wa idza qila shuzu, idan an ce ka tashi a wurinka, wani wanda ya fi ka girma da daraja a addini zai zauna, fanshuzu, ka tashi a wurin. Sai Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Jawabu talab anan shine Allah zai ɗaukaka waɗanda suka yi imani ne, walladhina utul ilma darajat, da waɗanda suke da ilimi Allah zai ɗaukaka darajarsu, darajarsu ta fi ta sauran mutane. Don haka in an ce ka tashi, malam ya zauna, ka tashi. In an ce ka matsa, wanda ya fi ka ilimi ko kuma amanu, wanda ya fi ka daɗewa a addini, ya fi ka daɗewa a imani zai zauna, kai kuma ka matsa. Wannan shine ladabi na musulunci. Da yawan daɗewarka a addini, ka yi farin gemu a cikin addini, kana da shekaru a cikin imani, da kuma yawan iliminka, ko kai ne ɗan ƙanƙanin cikinsu, waɗannan matsayinsu ɗaya ne. Alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Da girman shekaru a cikin addini da girman ilimi, Allah ce waɗannan Allah zai ci gaba da ɗaukaka su a cikin sauran mutane na cikin al'umma. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamu. Shin da malamai da jahilai iri ɗaya ne? Inna ma yatadhakkaru ulul albab. Masu hankali kaɗai suke wa'aztuwa. Idan mutum jahili ne ba malami ba, ko da abidi ne mai ibada, ya cika farillai kuma yana sunnoni, yana wuni azumi, yana kwana sallah, ba shine abidi ba? Duk abin da aka yi umarni yana kiyayewa, duk abin da aka hana yana guje masa, amma kuma shi bai san addini ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fadlul alimi ala al'abidi ka fadli ala adnakum. Darajar malami, matsayinsa a addinin musulunci, bambancin da ke tsakaninsa da sauran mutanen da ba su da ilimi kamar bambanci da ke tsakanin ni da wanda ya fi kowa kaskanci ne a cikinku. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufi ne tun da shi ma darajar da ta ɗaukaka shi ilimi ne. Don haka malamai darajar da take tsakaninsu da sauran mutane jahilai, ko da su abidai ne, kamar bambancin da ke tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mafi kaskancin daraja a cikin mutane ne. Aka tambayi Sheikh Abdullah Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz, Allah ya masa rahama, aka ce mishi da jahili mai yawan ibada mai tsoron Allah da malami fasiki, wa ya fi wani daraja? Ya ce malami fasiki ya fi daraja a wurin Allah. Ya ce saboda malami fasiki ya fi kowa sanin hanyar da za su sasanta da Allah, amma shi kuma jahili Abidi yana iya yin wani abu ya ɗauka bauta ce, alhali bai sani ba, wannan ma saɓo ne. Kuma kafin Allah ya yi umarni ka yi bauta, sai da ya umarnin ka sani. Ya ce shi kuma malamin sai ya bi umarnin Allah ya sani. Daga baya aka zo batun yi ko kar ka yi, ya fara bin umarnin da aka yi. Shi kuma Allah, ka cika abin da ya umurce ka ya fi girma a wurinsa sama da ka guje wa abin da ya hana ka. Allah ya ce kar a saba masa, da kuma Allah ya yi umarni a yi abu kaza, to ka yi abin da Allah ya sa ka ya fi girma a wurin Allah sama da ka guje wa abin da ya hana ka. Idan ba ku gane wannan lissafin ba, gashi a taƙaice. Allah ya ce wa Annabi Adamu, idan ka shiga aljanna kar ka ci itacen nan. Haka ne? Sai Annabi Adamu ya ci itaciyar. Wannan laifi ne, don Allah ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. Allah ya ce wa Iblis, ka yi sujada ga Annabi Adamu, sai ya ƙi. Wannan ma saɓo ne. Illa Iblisa aba. Saɓon da Iblis ya yi shine an ce ka yi sai ya ƙi ya yi. Saɓon Annabi Adam shine an ce kar ya yi sai ya yi. Ba duka laifi ba ne? Amma wani laifi ne ya fi girma? Na ƙin bin umarni. Shi yasa Allah ya tsine ma shaiɗan. Amma Annabi Adamu, saboda laifinsa bai kai irin wancan ba, sai Allah ya gaya masa, ya ce ga abin da zaka faɗa don in yafe maka, musasanta. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Sai Allah ya koya masa kalmar da zai faɗa, sai ya faɗa, sai Allah ya ce na yafe maka. Amma Iblis, tun kafin ya faɗo wani abu, sai Allah ya ce fakhruj minha fa innaka rajim, na tsine maka, in ce ka yi kuma ka ƙi. Ina fata kuna fahimta. To shi yasa malamin da aka ce kar yayi sai yayi shine fasiki. Jahili kuma an ce yayi sai bai yi ba, an ce nemi ilimi sai bai nema ba. Don haka wannan laifin ya fi girma sama da fasikancin da malamin yake yi, duk da cewa dukansu biyu laifi ne. Ina fata ana fahimta. Don haka ku yi amfani da waɗannan ayoyi ku ƙara gane darajar malamanku, ku girmama malamanku. Kuma ya zama tsakaninku da Ubangiji amana ce, magadan annabinsa sallallahu alaihi wasallama, ku riƙe masa su da amana, ku riƙe masa su da girmamawa. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da waɗansu cikin littattafai na sunan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wannan hadisi Abu Darda, Allah ya ƙara yadda gare shi, shi ya ruwaito wannan hadisi. Yana zaune ne sai wani bawan Allah ya zo ya sallama a wurinsa, bai ma zauna ba, sai ce na zo ne in ganka, kai sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, akwai wani hadisi da aka ce a wurinka aka ji, na nemi wanda ya ji wannan hadisi da kunnensa ban ji ba, sai aka ce kai ne, shine na zo in tambaya da gaske ka ji a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce kai din daga ina kake? Ya ce tun daga Madina na zo. Ya ce yanzu daga Madinan kai wannan tafiya har ka zo nan Sham, tafiyar wajen wata 2, saboda kawai ka yi tambaya akan wannan hadisin? Ya ce ba abin da ya kawo ni sai wannan, kuma ina jin amsa zan juya. Sai ce to lallai ka yi aikin alkhairi da albarka, tubarkalla, na ji manzan Allah. Kafin ya gaya masa wancan amsar tasa fa, sai ce na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kama hanyar tafiya neman ilimi, Allah maɗaukin sarki zai sauƙaƙa masa, zai buɗa masa, zai haska masa hanyar zuwa aljanna gwargwadon yawan hanyar da ya bi saboda neman ilimi. Don Allah, malamai hanya nawa suka taka kafin suka tara ilimin da suke da shi?